Ana so a ɗaure ɓarna gindi. Mutane da aka zalunce su suna ji suna gani, ana yafewa azzalumai, su kuma ba a nema musu diyya ta irin zaluncin da aka yi musu ba. A ƙasar nan akwai wanda aka kashe uwarsa ko ubansa, akwai wanda aka yi yarsa ko ƙanwarsa fyaɗe, akwai wanda aka kashe wa kowane wani nasa ne, ko aboki ko ɗan uwa ko amini. Yanzu irin waɗannan abubuwan da aka yi shine masu irin shawarar da suke ba wa gwamnati su ce a yafe wa ɓarayi azzalumai masu safarar miyagun ƙwayoyi wanda suke haukatar da mutane a irin yanayin da ake ciki a Najeriya. To Allah ya sauke. To amma babu mamaki, tunda shi kansa ba abin da ba faɗa ba a kansa. Shi kansa shugaban ƙasar da ake cewa da wannan. Wani muke ta tsoron cewa kada Allah ya sa abin da ya zama gaskiya. To kuma in ina ƙoƙarin ya ga cewa gashi zai ce zai sa hannu a cikin irin waɗannan, wani irin mutane suka ba shi wannan shawara? Anya matsayinsa da yake ansa cewa shi musulmi ne, ina tare da musulmai na ƙwarai, musamman malaman addini na musulunci, ina tambayar su me ya kamata yi akan irin waɗannan.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba da za mu duba batutuwa biyu. Mu fara da batun farko, wanda a baya-bayan nan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amfani da kujerarsa da damarsa kuma wanda dokar ƙasa ta bashi ya yafe wa wasu mutane aƙalla 82, wata ruwayar ma ana maganar sama da mutum 100 da suka yi laifuka daban-daban har kotu ta hukunta su. Ciki har da waɗanda aka zarga da cin amanar ƙasa, da waɗanda aka zarga da safarar miyagun ƙwayoyi, da kuma waɗanda aka samu dumu-dumu da batu na cin hanci da rashawa. Me za a ce akan wannan batu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, inna lillahi wa inna raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna raji'un. Allahumma ajini fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajini fi musibati wa ahlibni khairan minha. Allahumma ajini fi musibati wa ahlibni khairan minha. Wato Allah ya kawo mu dai wani irin lokaci. Ana so a ɗaure ɓarna gindi. Mutane da aka zalunce su suna ji suna gani, ana yafewa azzalumai, su kuma ba a nema musu diyya ta irin zaluncin da aka yi musu ba. A ƙasar nan akwai wanda aka kashe uwarsa ko ubansa, akwai wanda aka yi yarsa ko ƙanwarsa fyaɗe, akwai wanda aka kashe wa kowane wani nasa ne, ko aboki ko ɗan uwa ko amini. Duk ba a maganar wannan. Ba ma a tasa da aka rinka tsatsare mu, ana fesa mana tear gas ba tare da an same mu da kowane irin laifi ba. Ni musamman, duk ƙasar nan ba zai ce gashi an taɓa kai ni cell ko kotu, ballantana a ce ga wani abin da na yi, ko kurkuku ba a taɓa sani ba. Amma ba wani taɓa tunanin me aka yi mun, ya za a biya ni diyya. Akwai lokacin soja aka yi mun fa, kuma ina ɗaya daga cikin abin da nake ta irin ɓaɓatu a kai. Sannan Allah kaɗai ya sani a kasuwance irin ta'annatin da aka yi min ni in particular, na irin abin da Allah ya yi min na ƙuwa a kasuwance, na taimakawa tattalin arzikin ƙasa da al'umma, na samu abubuwan yi a ƙasar nan, aka daƙile saboda irin ruguza abin da aka yi. Duk ba da ke tunanin me aka yi mun, yaya za a biya ni diyya. Kuma mafi yawa daga cikin gwamnatocin nan, tun daga tarayya zuwa jiha, mafi yawan shugabannin sun ɗauka ba mu da kowane irin haƙƙi ma a ƙasar, bantana a kira mu a tambaye mu menene shawara abin da gani za a yi dan a ci gaba akan kaza, akan kaza, akan kaza. Yanzu irin waɗannan abubuwan da aka yi shine masu irin shawarar da suke ba wa gwamnati su ce a yafe wa ɓarayi azzalumai masu safarar miyagun ƙwayoyi wanda suke haukatar da mutane a irin yanayin da ake ciki a Najeriya. To Allah ya sauke. To amma babu mamaki.
Tunda shi kansa ba abin da ba faɗa ba a kansa. Shi kansa shugaban ƙasar da ake cewa da wannan. Wani muke ta tsoron cewa kada Allah ya sa abin da ya zama gaskiya. To kuma in ina ƙoƙarin ya ga cewa gashi zai ce zai sa hannu a cikin irin waɗannan, wani irin mutane suka ba shi wannan shawara? Anya matsayinsa da yake ansa cewa shi musulmi ne, ina tare da musulmai na ƙwarai, musamman malaman addini na musulunci, ina tambayar su me ya kamata yi akan irin waɗannan. Ban za a ce a'a, za a yi making wani waiwaye reference daga irin abin da ya faru a lokacin Annabi da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu har zuwa tabi'una tabi'una, idan irin wasu abubuwa irin waɗannan sun faru, ta yadda ake yi a warware matsala. To amma ala ayi halin, shi tsarin Allah, duk yadda mutum ya kai da kulumboto, sai ita yin abin da zai na son zuciyarsa, Allah yana nan ina kallon zukatan kowa da waɗanda suka yi zalunci da wani aka yi zalunci, kuma zai warware duk irin abin da ke akwai a lokacin duk da ya ga dama. Saboda haka mu abin da muke kira shi ne, shi dai mulki ina ɗorewa ne da adalci, ko da mai yin mulkin nan ba musulmi ba ne, kuma ina kasancewa Allah ya gaggauta fusge shi daga hannun azzalimi, ko da mai mulkin nan musulmi ne. Allah subhanahu wataala shi ya fito ƙarari nuna cewa yana son mai mulki adali, ina ƙin azzalumin shugabanni. Saboda haka ni ina ganin wato idan da kyakkyawan niyya yi, wallahi alhamdu. Amma dai mu da aka zalunta a ta fanni daban-daban, ta nemi a ɓata mana rayuwa, Allah ya tsare mu, ta nemi a rusa rayuwarmu ta fannin irin tattalin arzikin da muka taho a kai, Allah ya rufa mana asiri. To ina ganin cewa ko ni kaɗai na haƙura, to miliyoyin 'yan Najeriya da aka yi wa makatancin irin abin da aka yi mun ba fa lallai ba ne su haƙura ba. Kuma ni ɗin kaina ina jan hankalin mutane da suke da alhakin yin irin waɗannan ne, su tunanin me ya kamata su yi da za su yi compensating ɗin iri-irinmu da aka jefa mu a cikin musifu da bala'ai da baƙin ciki da ɓacin rai na tashin hankali na irin rashin tsaro, tsaron rayuka da na lafiya da na dukiya da na mutunci da na addini. Saboda haka duk ma abin da mutum zai yi, inna rabbaka labil mirsad. Allah shine sarkin na baka rata. Idan Allah ya sa ya dubi zuciyar irin masu yin wannan cewa da tsarkin zuciya suka yi wannan, shi da mafi sani. Amma da shi Ubangiji subhanahu wata'ala shine kadai ya san masu jin tsoronsa da wanda suka fi jin tsoronsa. Ka falla alhamdu, mu dai tunda Allah ya mana asiri, ya duk abin da aka yi mana ga abin da ya mana yi, kuma zan faɗakar daidai gwargwado, ko ana so ko ba a so. Kuma duk ƙasar nan ba zai ce mu ana tattaɓa usulin mu, ballantana a ce ga wani ƙazamin laifin mu. Ba wani zai ce ga shi Abdulkarim maye ne ko ɓarawo ko fajiri ko ɗan ƙungiya asiri ko ɗan koken ko ɗan wani ƙungiya wani abu mara kyau. Allah ya rufa asirin mu duniya da lahira. Allah ya shiri zuri'an mu kamar inda Allah ya sa kakanni da iyana ba su mun abun wani bakin ciki da ɓacin rai ba. Allah ya sa ni ma duk tsawon da zan yi a duniya in mutu ban bar wa zuri'ata wani abun kunya ko tashin hankali ko wani abu na ɓacin rai ba.
Su talakawan Najeriya, shawara za ka ba su, la'akari da cewa duk waɗannan abubuwan kamar wasu na kallon ana yin su ne saboda babu yadda za su
yi. Eh to, ai abin da ake jin tsoro a irin faruwa irin ta wayannan, yayin da talakawa suka fuskanci wanda Allah ya ɗora a alhakin kare musu rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini suka gaza, to za su fara tunani iri daban-daban. Ba kuma lallai tunani irin na Abdulkarim Ɗayyabu da iri-iri na. Irin wannan gagare da nake ina ta ƙoƙari in kwantar da irin hatsarin da ka iya tasowa, saboda in suka fusata za a iya fara ta kan shugabannin daga can ƙwaƙwale har zuwa ƙarƙashin ƙasa. Sannan kuma su gaba wani ya zo a ce ya ga an yi zina da uwarsa, an kashe ubansa, an tsare shi, an ce sai ba da kuɗin diya. Allah ya Tsarkake shi ya fito ba tare da an kashe shi ba. Sannan izo a ce wani yi masa wannan su zo su zauna guri ɗaya su zauna lafiya, ina da wahala. Saboda haka a yi hattara. Kuma hattaran nan na ji wa duk wani mai mulki a ƙasar nan, tunda magana ce ta zama kamar wata ɗimuwa, illa Allah shi yasa me muka yi masa yake jarraba mu da irin waɗannan masu mulki. Amma ina jan hankalin malaman addini musamman da malaman jami'a masu ilimin zamani wanda suke da imani da Allah da ran tashin kiyama, su san akwai haƙƙi a kansu, su tashi tsaye su ga cewa an yi saita irin wannan rayuwa, an kaucewa irin wannan ƙazamar abubuwa da ake yi na jahiliya da irin duk abin da akwai wanda bai kamata, wani saɓon Allah da zalunta bayin Allah. In ba haka ba, su kare kansu tun daga nan duniya nan kusa kafin mu je lahira kowa ya ga ƙarshensa da iyakarsa.